Yar uwa wata ta yi rashin gaskiya, ta yi 'yan raɓe-raɓe kamin aure, hankalinta yana tashi, za a kai ta tana tunanin cewa ba yanda za a yi ta kare kanta yanda mai gidan ba zai gane ba. To ga wani matsi mai suna ƙanƙamon na ƙamora. Shi in ya matse ki ya game ki ɗab, to duk rikicin da za a yi, ina gaya miki, sai an kai ruwa ƙule kamin a samu komi ya yi normal. Saboda matsi ne da zai gyara ke, mai da ke kamar baki taɓa wata rashin gaskiya ba. Yana mai da budurwa ya mai tsohuwa, ya mai da ita yarinya, ya mai da bazawara budurwa. Sannan ne yana matsa mace, zai gyara ki gyara na musamman. Sannan ne ga kuma ɗan asali. Ɗan asali shi ma fannin irin gyara mace, irin mace wacce ya zamana ba ta da ruwa ko nema, haɗi ne na musamman ɗan asali. Sha ki ga mamaki. Kamfanin Babangida Naira likitan mata, ɓangaren na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na kada sihiri, na gashi da kuma na rage tumbi. In dai kin gwada, ina gaya miki al'uwa, za ki sha mamaki. Duk buƙatar ki ko matsala ko taka, ku garzayo domin a gyara ku. Gyara na musamman. To, ga haɗin maganaɗisun mata, wato lallen soyayya, irin lallen nan wanda in mace ta ƙunsa shi, lallen ba zai wanke ba sai ta samu miji, darajar Annabi da Alƙur'ani. Domin kun san da yawa wasu suna fama da wannan matsalar ta rashin farin jini, kwarjini ko kuma rashin mijin aure, ko kuma wacce mai gidanta ba wani mallaka, duk ta yi amfani da magani a banza. To ga wani haɗi, wannan mai da tsohuwa yarinya ne, zai matse ki. Wannan kuma shine ainihin lallen soyayya ɗin. Za a ƙunsa shi, in kika ƙunsa shi insha Allahu za ki ji yadda aka yi. Wannan shi kuma na tsarki ne, kamarwa ake da shi. Wannan shi kuma turare ne na jiki, a jiki ake sa shi. Wannan shi kuma turare ne na mara. Lallen soyayya kenan. Insha Allah, in Allah ya so ya yarda, inda kika yi amfani da shi za ki shaida, za ki ba da labari, saboda sai an gwada akan san na ƙwarai. To akwai magunguna irin na nono, ɓangaren na ɗuwawu, ɓangaren na gashi, na rage tumbi, na mallaka, na kuma ƙarfin maza da sauransu. Kamfanin Babangida Naira likitan mata. Duk irin matsalar ki ko buƙatar ki ko taka, ku tuntuɓe mu, in Allah ya so ya yarda za a dace. Ko sabulun gyaran jiki. To ga sirrin mallaka, wato haɗi ne na musamman wanda mace za ta mallaki mai gida a hannunta saboda matsaloli da ke faruwa na kishiyar gida ko ta waje. Ga kuma alawan mata, alawa mai ban mamaki. Sannan da akwai irin su ɗan ƙulafuci da sauransu. Sannan ga sabulu na kama ruwa, ga sirrin bare-bari can. Sannan ga alfaharinki amarya, akwai sashen na nono, na ɗuwawu, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri da sauransu. Akwai tsimi, akwai haɗin amare ko na mai jego, akwai na maza da na sanyi da na basir da na nono da ɗuwawu, kala-kala iri daban-daban.
Sarki Rawani, riƙa ma bayinka waƙar likitan mata. Hamisu ban rena ma ba, na gode likitan mata. Ina kuke ku mata, mata ku yo layi ga dai likitan mata. Mai goyo, ki zo likita ya zo. Ke ma mara goyo, ki zo likita ya zo.
Likey.